Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Muna ta fuskantar ƙalubale ne na intanet daga ɓangaren Aminu Ladan da mu ma wani lokaci daga ɓangaren mu mun ɗan fuskanci ƙalubalen intanet ɗin. Amma yanzu insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci za mu sake samun Aminu Ladan Alan Waƙa. Sunana Umar Rayyan, ni zan jagoranci wannan tattaunawa. Za ku iya ci gaba da turo tambayoyinku gabanin mu samu Aminu Ladan. Muna samun sa za mu miƙa masa tambayoyin don ku ji amsoshinsu.
Kuma ku kira su da maliya, kafar sadarwar duniya. BBC Hausa an tsire ga gidan al'ummar duniya.
Zuwa lokaci kaɗan ƙanƙani za mu samu Aminu Ladan mu sake samun sa. Wannan wata tsohuwar waƙa ce da ya taɓa yi wa BBC sanda muka cika shekara 60 da kafuwa a shekarar 2017.
BBC London 1957 suka fara. BBC London har kawo yau ba su da tsara. Kafar sadarwa babu kamar ta a fannin ya cara. BBC London sai a kira su ruwan dare mai gama duniya.
BBC Hausa ga gidan al'ummar duniya. Murna na taya ku yau shekarun kusancin ba wata tankiya.
Kafar sadarwa ko ka kira ta kafar horarwa. Saboda ƙwarewa ne na kira ta kafar horarwa. A nan aka horon mai fikira a fagen sadarwa. Madubin na dubin na
Muna gab da yawwa barka.
Kun samu a nan?
Aminu Ladan.
Eh.
Yanzu gashi mun same ka.
Wannan sammatsi ya yi yawa.
Na?
Kana jina? Kana jina?
Eh, ina jin, muna jin ka. Masu sauraro ma na jin ka.
Kuma kana gani na? Kana
Na'am, sai ka ɗan ɗaga murya. Ka sauka Aminu Ladan. Mun samu Aminu Ladan amma mun rasa shi, za mu sake komawa mu gani.
Suna daidaito da zamani sadarwa TV da rediyo BBC. Kafar intanet da shafukan
Muna gab da sake samun Aminu Ladan Alan Waƙa.
wata da'irar sadarwa.
BBC Hausa ga gidan al'ummar duniya.
Wannan waƙar da kuke ji da kirari da Aminu Ladan yake wata waƙa ce da yi wa BBC kwanakin baya.
Cikin manufofi manya da wanzuwar BBC suna aiki ne don kare ra'ayi BBC. Muradi ya haƙƙin al'ummatai tashar BBC.
Muna ci gaba da jiran dawowar Aminu Ladan Alan Waƙa.
Ake ƙaunar su a duniya.
BBC Hausa ga gidan al'ummar duniya. Murna na taya ku yau shekarun kusancin ba wata tankiya.
Kawai BBC tamkar majama'ar al'umma. Kawai BBC tamkar matankwarar al'umma. Kawai ta suka ce rumbu ma'adanar al'umma. Kafar hujja ce sashi na masana ilimin duk duniya.
BBC Hausa ga gidan al'ummar duniya. Murna na taya ku yau shekarun kusancin ba wata tankiya.
BBC London a shahara fa babu kamar su. Fagen labarai ko
Muna ci gaba da jiran dawowar Aminu Ladan Alan Waƙa. Intanet muke ta fuskantar ƙalubale daga wajen intanet, amma dai zuwa lokaci ƙanƙani muna kyautata zaton sake samun sa.
BBC
Muna ci gaba da jiran dawowa Aminu Ladan Alan Waƙa. Mun same shi, intanet ta hana mu ci gaba da fara magana game da wannan tattaunawa da za mu yi da shi.
Hirar da ta zamtuwa shakundum a kafar sadarwa. Hirar su Naziru Mika'ila da Aisha ta gama duniya.
BBC Hausa ga gidan al'ummar duniya. Murna na taya ku yau shekarun kusanci ba wata tankiya.
Nazir Mika'il hira ta sada Aisha Buhari ta zama wudu'i duk inda kai ana ta sururi. Matsawar BBC sashen Hausa ta kallo buri. Shi za a yi yayi inda ka fi sako lokon duniya.
BBC Hausa ga gidan al'ummar duniya. Murna na taya ku yau shekarun kusanci ba wata tankiya.
Da Turawa ne ke sarrafa BBC Hausa. Ta dawo hannun Hausa awa BBC Hausa. Isa A. Abba shi ne na fara sashen Hausa. A jinsin mata Hajja Jamila Tangaza ta gama duniya.
BBC Hausa ga gidan al'ummar duniya. Murna na taya ku yau shekarun kusanci ba wata tankiya.
Shirin BBC wanda ake na labari na. Shirin BBC kansu Jamila Tangaza ce take ta bayana. A birni ya ƙauye ba inda ba a amfana ba a duniya.
BBC Hausa.
Sauraron Aminu Ladan Alan Waƙa. Wannan waƙa da kuke ji wata waƙa ce da yawa BBC lokacin da muka cika shekara 60 da kafuwa a shekarar 2017.
Chris Palmer a yana ciki. Carlos Arroyo Oma na ciki. Graham Eaton yana ciki. David Warren yana ciki. Barry Burgess yana ciki. Isa Abba Adam ciki. Jamila Tangaza na ciki. Mansur Limani yana ciki. Jime Sale yana ciki. Jime Sale yana ciki. Shugaban da ya dukufa ci gaba nasarorin aiki baya. Baya.
Muna ci gaba da sauraron dawowa Aminu Ladan Alan Waƙa don mu ci gaba da wannan tattaunawa da muka faro, amma saboda intanet abin ya ƙi yiwuwa.
Da kai BBC na wayar da kai da 'yancin demokaradiyya. Da 'yancin demokaradiyya. Musamman ma Ifirikiya. A lotan soja mazan jiya. Da 'yancin a bayyana gaskiya, faɗin ra'ayin kai ba wuya.
Da dukkan alama mun sake samun shi, amma dai muna sauraron shi, nan da ɗan lokaci ƙanƙani zai sake kasancewa tare da mu.
BBC London gamzaki mai fita da subahi duniya. BBC Hausa zile ga gidan al'ummar duniya.
BBC Hausa ga gidan al'ummar duniya. Murna na taya ku yau shekarun kusanci ba wata tankiya.
Har yanzu dai ba mu samu Aminu Ladan ba. Ina ga daidai lokacin da muke ci gaba da jiran shi, akwai magoya bayan shi da dama, masoyansa da suke ta turo mana request. Ƙila za mu ɗauki ɗaya biyu haka mu ji ta bakin su.
BBC London gamzaki
Hantsi leƙa gidan al'ummar duniya, murna na taya ku yau shekarun ku 60 ba wata tankiya.
BBC Hausa hantsi leƙa gidan al'ummar duniya. BBC London Hausa ke mai mutane su baye duniya. A ruwan dare mai gama duniya kafar
Muna ci gaba da sauraron dawowar Aminu Ladan, amma dai har yanzu akwai ƙalubalen intanet.
Kore shuɗi ko rawaya, fari da baƙi.
Bari mu nemi waɗansu daga cikin magoya bayansa mu ji ta bakinsu.
Sadarwa jiya kuma ku kira su da maliya. Kafar sadarwar duniya BBC Hausa hantsi leƙa gidan al'ummar duniya.
Yawwa, akwai King Dalhatu.
Assalamu alaikum. Barka da dare.
Ina ta ƙoƙarin samun Aminu Ladan amma intanet.
Eh, network ya hana ba.
Intanet ta hana. Amma yanzu ka ɗan ba haske baya, fuskar ka ta dinga kallon hasken don mu ga fuskar ka sosai.
Okay.
Eh.
A yanzu ana gani ko?
Ya ɗan fi da, amma dai har yanzu akwai duhu dai. Ba kamar ka gani ai kana ganin fuska ta.
Okay, to bari in shiga gurin haske sosai.
Yawwa, ya zama fuskar ka ce take kallon hasken, kar ka ba haske baya.
Okay. Haka yayi ko?
Yawwa. To za mu so ka gabatar da kanka a matsayin magoyin bayan Aminu Ladan Alan Waƙa.
Eh, gaskiya yana matuƙar burge ni.
Sunanka?
A na ɗaya sunana Sauban Sani Sharif a Kano Bichi Local Government.
Ok. Me yake burge ka a waƙoƙin Aminu Ladan?
A kawai yanayin yadda yake ba da kalamai da sauran abubuwa.
Eh, kamar wace waƙar shi ce tafi burge ka?
Eh, sai dai ban san sunan waƙa ba, amma dai kamar kasa ta yanzu.
A waƙa ɗaya ne ta sawa tun da muka fara. Akwai wata waƙa ne da ya yi wa BBC lokacin da muka shekara 60.
Na'am? Na'am?
Ita ce sawa, waƙa ɗaya ne ta sawa gaskiya.
Eh.
Wata wadda ya wa BBC lokacin da muka cika shekara 60 da kafuwa.
Eh.
Da suka wuce. To ita ce wadda ka fi jin daɗi.
Eh, ita.
Eh, to madalla.
Eh, ita ce.
Eh, to mun gode.
Ita Allah saka da alheri.
Yawwa, sai
Ina muku fatan alheri.
To mun gode, mun gode sosai. Allah bar zumunci.
Amin amin, sai an jima.
Wani magoyin bayan Aminu Ladan Alan Waƙa kenan daga Bichi a Kano. Bari mu ƙara gwada ko za mu yi dace yanzu mu samu shi shahararren mawaƙin Hausa Aminu Ladan.
Saka ake ƙaunar su a duniya.
BBC Hausa hantsi leƙa gidan al'ummar duniya, murna na taya ku yau shekarun ku 60 ba wata tankiya.
Kawai BBC tamkar majama'ar al'umma. Kawai BBC tamkar matankwarar al'umma. Kawai ta suka ce rumbu ma'adanar al'umma. Kafar hujja ce sashi na masana ilimin duk duniya.
BBC Hausa hantsi leƙa gidan al'ummar duniya, murna na taya ku yau shekarun ku 60 ba wata tankiya.
BBC London a shahara fa babu kamar su.
Muna ci gaba da sauraron Aminu Ladan da magoya bayansa. Saboda ƙalubalen intanet da muke fuskanta, mun fara tattaunawa da magoya bayansa a daidai lokacin da muke ci gaba da nemansa ko Allah zai sa a dace.
Sake mai mutane su baye duniya.
Rediyo
Muna ci gaba da sauraron dawowa Aminu Ladan Alan Waƙa, intanet ta hana mu a tattaunawa da shi, amma za mu ci gaba da neman magoya bayansa don mu ji ta bakinsu wace waƙa shi ce suke so da sauransu a daidai lokacin da muke ci gaba da sake neman shi, ko Allah zai sa mu dace mu same shi.
Hausa ga gidan al'ummar duniya, murna na taya ku yau shekarun ku 60 ba wata tankiya.
Nazir Mika'il hira ta sada Aisha Buhari.
Wannan wata tsohon waƙa ce da Aminu Ladan Alan Waƙa yi wa BBC sanda muka cika shekara 60.
Matsawar BBC sashen Hausa ta kalli wuri. Shila ayyayi da ka fi sako duniya.
BBC Hausa ga gidan al'ummar duniya, murna na taya ku yau shekarun ku 60 ba wata tankiya.
Da Turawa ne ke sarrafa BBC Hausa. Ta dawo hannun Hausawa BBC Hausa. Isa A. Abba shi ne na fara sashen Hausa. A jinsin mata Hajja Jamila Tangaza ta gama duniya.
BBC Hausa ga gidan al'ummar duniya.
Muna ƙoƙarin tattaunawa da magoya bayan Aminu Ladan Alan Waƙa a daidai lokacin da muka kasa samunsa saboda intanet. Akwai Sadiya Jafar, kina tare da mu? Sadiya Jafar, kina tare da mu? Ita ma ga dukkan alama akwai ƙalubalen intanet daga ɓangaren ta, kamar mun same ta amma kuma intanet ɗin bai da kyau. Tana tare da mu? Mun rasa ta.
Kirisfa ma yana ciki. Carlos Arodoma na ciki. Graham Meaton yana ciki. David Warren yana ciki. Barry Burgess yana ciki. Isa Abba Adam ciki. Jamila Tangaza na ciki. Mansur Liman yana ciki. Jime Sale yana ciki. Jime Sale yana ciki. Shugaban da ya dukufa ci gaba nasarorin aiki baya. Baya.
BBC Hausa ga gidan al'ummar duniya, murna na taya ku yau shekarun ku 60 ba wata tankiya.
BBC nawa a yarda da kai.
Muna ci gaba da jiran Aminu Ladan Alan Waƙa daga nan zuwa ɗan lokaci ƙanƙani, in ba mu same shi ba dole za mu ƙarƙare tattaunawar da muka yi niyyar mu yi da shi saboda ƙalubalen intanet da muka yi ta fuskanta.
A lotan soja mazan jiya da yancin a bayyana gaskiya, faɗin ra'ayin kai ba wuya.
BBC Hausa ga gidan al'ummar duniya, murna na taya ku yau shekarun ku 60 ba wata tankiya.
BBC London gamzaki mai fita da subahi duniya. BBC Hausa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Sani ya gajiya.
Barka da ƙoƙari. Barin ka.
Yau za mu so ka gabatar da kanka.
Yauwa, assalamu alaikum. Sunana Ahmad.
Wa alaikum salam.
Sunana Ahmad Hassan daga Italy.
Ahmad Ok. Ya al'amura, muna ta ƙoƙarin mu samu Aminu Ladan amma intanet ya zama abin da ya zama mun kasa samunsa. To shine muka ce bari mu magana da wasu daga cikin magoya bayansa sai mu ji wace waƙa ka fi so tashi da sauransu. Sunana dai Umar Rayyan daga nan sashen Hausa na BBC.
Gaskiya ne, assalamu alaikum. Gaskiya na ji daɗi sosai da kai adding ɗina saboda Aminu Ladan ni gaskiya ina sauraron waƙoƙinsa sosai akan YouTube, ina ganin waƙoƙinsa, kuma gaskiya tun ina Najeriya ma ina bibiyan waƙoƙinsa.
Eh, me yasa to?
Saboda abin da yasa yana amfani da wasu kalmomi, za ka gani a Hausa da yake amfani da ita, yana amfani da wata fasaha. Gaskiya wannan abin shi yake jawo ni ma har nake son jin waƙoƙinsa. Misali, akwai wata waƙarsa da yi mai suna Shaksiya, wanda duk wanda yake bibiyan waƙoƙin Hausa inda ya saurari wannan waƙar Shaksiya ɗin nan, za ka ji irin kalaman da ya amfani da su. Gabaki ɗaya irin abubuwan da suke faruwa ne a ƙasarmu ma a Najeriya zance. Akwai wata ta siyasa wacce yake cewa menene na tara menene irin dai na manta dai kalamun da, amma gaskiya
Eh, gaskiya ne kana son waƙoƙin shi daga gani yadda kake da shauƙin magana da sauransu. Haka ake so. To Allah ya bar soyayya, Allah ya bar zumunci.
Wallahi ai ina Amin, amin, amin. Na gode sosai.
Yawa, to mun gode. Sai wani lokaci kenan.
Okay.
Yawa.
Na gode, salamu alaikum.
Ahmad, mun gode sosai. To muna ƙoƙarin samun Aminu amma intanet ta hana mu. Muna ɗan tattaunawa da abu masu sha'awan waƙoƙinsa haka, mutane da suke turo mana request a madadin sa da ba mu same shi ba saboda intanet ɗin shi ya yi mana tangarɗa. Yanzu mun tattauna da Ahmad wanda yake Italy, inda ya bayyana mana abin da ya sa yake son waƙoƙin Aminu Ladan Alan Waƙa, har ya faɗi wata waƙa tashi da yake so yake yawan ji da sauransu. Bari mu ƙara gwada Aminu Ladan gwaji na ƙarshe, in ba mu same shi ba dole za mu ƙarƙare a nan sai wani lokaci kuma. Bari mu ƙara gwada shi mu ga in an dace, to in ba a dace ba sai mu jira sai wani lokaci a nan gaba. Ƙila mu dace a daidai lokacin intanet ɗin shi ba ƙalubale. To jama'a, a nan za mu haƙura mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi so mu yi da Aminu Ladan Alan Waƙa, amma saboda ƙalubalen intanet da muka fuskanta mun sassame shi na farko ba hoto ga muryar shi, daga baya kuma muka same shi da hoton da murya, amma kuma intanet ɗin ya gaddama, ba mu kuma sake samun shi ba. To a madadin abokan aiki da suka taya ni ƙoƙarin ganin wannan abu ya tabbata, kaman Abdulsalam Usman, ni Umar Rayyan nake cewa sai wani lokaci, a mana gafara saboda rashin samun wannan tattaunawa da muka so mu. Sai wani lokaci, mun gode.